أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما 15 ga watan 9 shekara ta 2020 daidai miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 25 ga watan Almuharram, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1442. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. ‘Yan uwa musulmi, muna cikin fasalin aure, mun gabatar da kashi na ɗaya. Yanzu za mu shiga kashi na biyu da yardan Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kafin wato mu shiga kashi na biyu, muna da tambaya da ta zo mana, wato as-su'alu min Abi Bakar min Jami'atul Islami, wato asimati Nijar, wato Yamai kenan. Abubakar daga Jami'an Islama ta birnin Yamai shine yayi mana ya aiko mana wannan tambaya. Yace ma hukumu man nasiya salat a waqatar salati hatta kharaja waqtuha? Menene hukuncin wanda ya manta sallah har lokacin ta ya fita sam sam? Wahal ya qadiha amla? To zai rama ta ko ba zai rama ta ba? Yace tunda an ce an kayyade mata lokaci, to lokacin ya riga ya fita, bayan ya fita sai ya tuna, to zai rama ta ko ba zai rama ta ba? Wa kullu shari'atin, kowace irin shari'a ce, lam yati biha alqur'anu, alqur'ani bai zo da ita ba, to ai ana kira fahiya batilatun, batatta ce. Domin wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka ya faɗa a cikin wato suratu Maryama aya ta 20 64, ya ce wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka wato bai kasance mai mantuwa ba. A cikin suratu Taha ma yana ce la yadhillu rabbi wa la yansa, Ubangiji na in ya zo tsara abu baya mantuwa, wala baya bacewa daga lissafi, wala yansa kuma baya mantuwa. To yanzu yaya aka yi? An yi maganan sallan tsoro, an yi maganan sallah wato na nafila, an yi magana duk abin da aka yi daga Bakara har Nasi, babu inda Allah ya ce idan lokacin sallah ya fita alamata. Wannan Qur'ani bai zo da shi ba. Sai maluma suka yi ta rigingimu, wato rigima da suka yi ta yi sai suka kasu biyu. Akwai Maliki, akwai Abu Hanifa, akwai Shafi'i, akwai Ahmadu bin Hanbali, akwai su Auza'i, akwai su Daudu Zahiri. Wato wa'annan irin wa'annan su ne manya-manyan maluma. Bangaren su Daudu Zahiri, ɓangaren su abinan Shafi'i da sauransu dai, suka ce to idan lokacin sallah ya wuce, kowace sallah tana da lokaci. Lokacin nan ba Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka ba, ba mala'iku ba, Allah ne ya yanka. Yana cewa inna salata a cikin Suratul Nisa'i, me Allah ya ce inna salata kanat?
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Inna salata, lalle sallah, alal mu'minina, akan mu'mine da kanat ta kasance alal mu'minina, akan mu'mine wanda suka ce sun musulunta kuma sun yi imani sun yadda. To in dai sun zama haka, ta kasance a kansu kitaban, kitaban ɗin nan fardan. Duk wanda ya ce shi musulmi ne, tashin farko sallah ta wajaba masa. Idan ya ƙi yi inda gangan ne, to shi ba musulmi ba kenan. Wato tsakaninmu da kafirai sallah ne. Wanda ya bar sallah ya zama kafiri, ya zama ba musulmi ba. To wannan haka Qur'ani ya tabbatar da shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kafirai da suka yi yaƙi gaba da gaba da Annabi, sun ɗauko makami, Annabi da sahabansa sun ɗauko makami, za su kashe Annabi, za su kashe sahaban Annabi, kuma masu bautan gunki ne. Sai Allah a surat Tauba ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum. A wajen yaƙi nan idan suka tuba, suka tsaye da sallah, suka ba da zakka, Annabi Muhammadu kar ku sake taɓa su. A Aya ta biyu ce fa in tabu wa aqamus salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Idan suka tuba, suka tsaye da sallah, suka ba da zakka, to ya ai sun zama ƴan uwanku ga addini. Idan ba su tuba ba, ba su yi sallah ba, ba sa zakka, ba ƴan uwanku addini ba ne, suna kafirai, kuna musulmi. Shi yasa maluman kansu suka ce tsakanin bambancin mu da kafirai sallah, har ma suka ce man tarakaha faqad kafara, wanda duk ya barta ya kafirta. To shi wannan ba da gangan ya barta ba, mantuwa yayi. Mutane biyu ne, akwai mai mantuwa, akwai wanda yayi bacci. Yayi bacci da la'asar bai yi ba, sai ya tashi ya ga ana sallan magariba, bai yi la'asar ba. To yaya za a yi irin wannan? Maluman kansu sai suka kasu biyu. Wasu suka ce eh to tunda da mantuwa ne ya rama. Wasu suka ce a in dai lokacinta ya wuce, tunda Allah ya yanka mata lokaci, suka ce almusalli yunaji rabbahu. Duk lokacin da sallah Allah ya yanka mata lokacin nan, to idan ka je Allah yana jiran ka, za ku gana. To yanzu la'asar ta wuce, magariba ta shiga, sai ka ce bari ka zo kai sallar la'asar. Shi Allah yana nan? Baya nan. Ga ka'idan da su suka shimfiɗa. Yanzu ba za ka samu ganawa da shi ba, domin la'asar ne, kuma la'asar ɗin har yayi ya gama. Suka ce to ba abin da yake ga wannan mutumin, ina faɗa muku na maluma kenan, sai kawai ya yawanta aikin alheri, sadakoki na yau da kullum, yawan nafilfili. Suka ce shi ne zai cika ta masa wannan sallah da ta wuce lokacinta bai yi ba, domin Allah ba zai kama shi da laifinta ba. Ba kaman wanda ya bata da gangan ba, shi wanda ya bata da gangan kama ko jayayya ba a yi a kansa ba, ko abin nan yarunta na samartaka ta ɗebe ka, suka ce wannan kan ba a kawo shi ma ɓangaren ya ramuko ba, a'a, kawai ya kama sallah ya yi istighfari ya tuba, ya kama addini, kada ya sake yanke sallah. Haka suka faɗa. Su ma suka kasu biyu a kansa, suka wani wasu malamai suka ce a'a, ya zo dai ya rama haka nan. Idan sallan da ya bari a rayuwarsa bata wuce biyar ba, to in ya zo in azahar ta yi, ya ramo biyar da ake binsa bashi, sannan tukun yayi wanda ta zo. Idan ta wuce biyar, to ya zo yayi wanda ta zo, ya rama abun da ya sawwaka in ya bar sallah na shekaru. Suka ce to ya za a yi ramukon? Eh, idan kullum zai iya rama sallah ta rana ɗaya, to shi gina ya yi ƙoƙari wai ta rama ta rana ɗaya. Idan da gangan ya batta, to shi ake kiransa tarikus salati, wannan ba a neman sa da ramuko. Wanda aka yi jayayya da shi shine wanda yayi mantuwa ko yayi bacci. Maluma suka kasu biyu. Shi kan Allah tun da ya yanka lokacin sallah bai dawo akan mai mantuwa ba, bai dawo akan wanda ya mai bacci har ya wuce ba. A'a, bai dawo ba wannan. Shi Allah dai kawai abin da ya ce was'alul khaira ya ayyuhal ladina amanu nurka'u wasjudu was'alul khaira la'allakum tuflihuna. Ku dage da salloli, ku ta nafilfili, kuna ta sujjada, kuna ta neman istighfari, ku tuba. Kuna ce rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Wato Allah kar ka kama mu idan mun yi mantuwa ko muka yi abu da kuskure. Wannan abun da yake kansu kenan. Su maluma waɗanda suka ce ba zai rama ba, sai suka hujja da wani hadisi, suka ce annabi ya ce rufi al'aqalamu an salasi, an ɗauke rubuta alƙalami ga mutum uku, annasi wanda ya mantuwa, anna'imu wanda ya bacci, almuguma alaihi wanda su ma ya buge shi. Suka kawo hadisi suka ce annabi ya ce wa'annan duk an ɗauke musu alƙalami. To ashe kenan wannan kaji rigingumu na malamai kenan. Amma wato a cikin Qur'ani kan a'a babu ma wannan labari, sallah akan lokaci kurum, sallah akan lokaci, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Wannan na faɗa muku rigingimun malamai a cikin littattafai da hadisai kenan. Amma a cikin shi Qur'ani wannan sabanin ma kwata-kwata babu shi. Ku kama sallah, sallah akan lokaci inji Allah subhanahu wata'ala. Har ma ya ce to idan sallah ta zo lokacinta ya riga yayi, kuna da janaba a jikinku, Kuna da kashi a jikinku, gashi ba ku yi wanka ba jaɓe-jaɓe, ga kuma sallan lokaci ya yi, Allah ya ce a'a, wannan dattin ku zo ku buga taimama, ku shafi fiska, ku shafi hannu, iya wuyan hannu, ku min sallar haka. Baka yi tsarkin kashin ba, baka wankan janaban ba. Malam, don Allah shi yana maka magana idan lokacin sallansa ya fita fa, wannan fa kayi asaranta. Sai ka dage da ayyukan alheri da yawan nafilfili da dare za a cika ta maka. Shi cewa ya ce in dai lokacin ta duk halin da ta same ka, to sai ka zo kai fasa sallansa. In ka samu ruwa ka je ka wanke kashinka, in ka samu ruwa ka je ka wanke janabanka. Sallan wanda kai a cikin kashi da janaban don rashin ruwa, itan Allah ya karɓa, ba za ka sake ta ba. To don da muhimmancin wannan sallah akan lokaci. Wannan su ne abinda wato ma suka abin nan. Wa ma kana rabbuka nasiya, ubangijinka bai mantuwa ba ne. Fa innahu la yasihu wato fi gairi waqtihi, wato ayin wannan aikin da duk aka kawo shi, kullu amalin wato ullika bi waqtin mahdudin, duk wani aiki da aka kayyade shi, aka daure shi da lokaci kayyadadde, to fa innahu la yasihu fi ghairi waqtihi, to bai inganta a cikin wani abu ba lokacin nasan baka da aka yanka. Walau saha fi ghairi zalika, inda ya halatta a cikin lokacin da Allah ya kayyade maka ya ce kayi abu, to idan ya wuce kuma aka ce ya halatta kayi, a to ai kenan shikenan, wato kenan shikenan, lama kana zalikal waqtu wato waqatan lahu, ai da bai kasance wancan din kenan ba lokacin sa ba ne kenan, da bai da lokaci kenan, shikenan ko ya wuce yana da lokacin sa kenan. Wancan din da Allah ya yanke wato ba lokacin sa ba kenan, kan mai uwa da wabi, kowanne lokaci ma zai iya zama lokacin sa kenan, kowanne lokaci kenan zai iya zama lokacin sa, kowanne lokaci zai iya zama lokacin sa kenan. Wa haza bayyinun, wannan a fili yake, bi qaulihi ta'ala inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Saboda maganan Allah ce sallah dai an kiyaste mata lokacinta, don haka ma Allah ya ce a masa sallah da kashi, a masa sallah da janaba ko da ba ruwa, saboda lokacin da ya yankan nan. To in ya wuce shi kenan fa magana ta kare. Walidhalika, saboda haka kullum man fata waqatar salati, duk wanda lokacin sallah ya wuce shi kawai kawai falyufsir amalal khairati, ya aiki ya wayanta wato aikin alheri ko wa salatan nafilati, wal yastaghfirullah, wal yastaghfirullah, ya ta neman gafaran Allah, yana istighfari. Wasu dalla ba'abuhum bi hadhihi al-aya, wasu sashin malamai sun kafa hujja da wannan aya a cikin suratul Kafi aya wato 63 64, ya ce wala taqulanna li shay'in.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله.
Sai ya ce mana a gaban
واذكر ربك إذا نسيت.
Allah ya ce wa manzon Allah a suratul Kahfi, ya ce ya Rasulullahi, annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wala taqulanna li shay'in, kada ka faɗa wa wani abu, wani zance, ka ce inni ni annabi Muhammadu fa'ilun zalika gadan, gobe zan yi kaza, illa an yasha Allahu. Da ka faɗa to ka ce insha Allah. Kar ka ce gobe zan yi tafiya, ko gobe zan yi sadaka, ko gobe zan yi noma, ko gobe zan yi, gobe dai zan yi kaza. Wannan dai irin maganganu namu na mutane da irin burace-burace namu. Duk abin da ka ce za ka yi shi, Allah ya ce wa manzon Allah ta ka ce insha Allahu bayan ka faɗi abu. Gobe zan je Kano, Allah ya ce to manzon Allah ka ce insha Allah. Wannan kaji horon da aka ba annabi sallallahu alaihi wasallama, sai aka ce wa zkur rabbaka idza nasita. Idan ma ka ce gobe zan je Kano, sai ka manta baka faɗi insha Allah bayan ka faɗa, sai ka tuna aisar da ka ce zaka je Kano nan baka ce insha Allah ba. Ya ce to wa zkur rabbaka, ka ambaci Allah ka ce insha Allah idza nasita, idan ka manta. Ko bayan ko walau ba da amin masu kace, ko da bayan shekara ne, in dai zaka iya tuno maganar nan da ka faɗa ɗin nan, lalle baka ce insha Allah ko da tsawon lokaci na menene, to ka ce insha Allah. Malam kaji, ai hukunci sai Allah, kai ka bari sai dai Allah. Idan bai faɗa maka ba kai Sunansa karambani. Sunansa karambani. Don haka kaji abin da ya faɗa. Wanda suka ce ai ba ramuko, suka ce to tsakaninku da Allah wannan akan sallah ne? A'a, aiki da kace za ka yi, za ka yi kaza, za ka yi kaza, wala taqulanna, kar ka faɗa wa li shay'in wani abu, kace inni fa'ilun zalika gadan, gobe zan aikata abu kaza. Sai ka ce insha Allah bayan ka faɗa ɗin. Suka ce ai ba sallah bace. Kaji yadda abubuwa suka kare. Don haka sallah Allah ya gine ta akan lokaci, shi yasa ma ya ce mai janaba, mai abinan duka ba mai kashi ba su samu ruwa ba, kar su kuskura su bar sallar nan lokacin ta yanke. Maza su ba su yi wa Allah sallah da haka. In sun samu ruwa su wanke kashin da janabar, sallan da suka yi a cikin wancan shine Allah yake so. Shikenan magana ta kare. Don haka sallah akan lokaci ne, wanda sallah ta wuce masa yayi ta yawanta aikin alheri, yayi ta yawanta aikin alheri, wanda ya sa shi mantuwan ko ya sa shi baccin nan shine mai sallah. Lokacin ta ya riga ya wuce. Allah Ubangiji ya mana muwafuka. Yan uwa musulmi, za mu shiga fasalin, wato bayanin kan fasalin aure kashi na biyu, yan uwa musulmi, wato akan kashi na biyu, Allah subhanahu wa ta'ala wa fi suratin nuri, a cikin suratun nur, aya 32, 33, 34, inda qaulihi ta'ala, Allah ya ce wa ankihul ayama minkum.
وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله.
Gaban da Ibrahim.
والله واسع عليم.
Allah ya ce wa ankihul ayama, ku auri kuma ku aurar kuma ku auro al'ayama gwagware. Gwagware. Abin da ake kira ga gwagware jam'in gauro. Akwai gauro namiji, akwai gauruwa ta mace. ‘Yan uwa musulmi, to ku aure su kuma ku aurar da su kuma ku auro musu. Minkun daga cikinku, kar a ba su su tozarta, kar a ba su su tozarta. ‘Yan uwa musulmi, ku yi wannan auratayya, wasalihina da mutanen ƙwarai, min ibadikum daga cikin bayinku da kuka mallako a wajen yaƙi tsakanin musulmi da kafirai, bayin suna hannunku kuma sun musulunta, sun zama mutanen ƙwarai, kar ku yi kyaman ku aurar musu ko ku auro su idan mata ne ko ku aurar da su. Wa ima'ikum da mata bayi, wato ibadikum maza, wa ima'ikum da kuyangunku wato bayinku mata, e wa'annan nau'i da gwagware maza da mata, da gwagware maza da mata, da bayi mutanen ƙwarai, da mata bayinku mutanen ƙwarai, in ya kunu fuqara'a, idan sun kasance matalauta ne, yughnihimullahu, Allah zai wadata su. Allah zai wadata su. Sau da yawa za ka ɗauki ‘yarka ba mai kuɗi, gobe ya fi ka talauci. Allah ya saba haka. Sau da yawa za ka ɗauki faƙiri ka ba shi ‘yarka, gobe sai ya fi ka kuɗi. Malam, duk wanda ke raye ya san wannan. Allah ya ce, to kar ku yi ƙyaman juna. Su ɗin ma yughnihimullahu, Allah zai wadata su min fadalihi daga arzikinsa. Wallahu, kusan Allah fa wasi'un mai yalwan baiwa ne, Allah shi kada ya san arzikin da yake gunsa. Kuma yarzuqu man yasha'u, wato wa yaqdiru yarzuqu man yasha'u wa yaqdiru liman yasha'u. Yana azurta wanda ya ga dama, yana ƙwace arziki kuma daga hannun wanda ya ga dama. Babu wanda ya isa yi magana. To don haka kar a yi kyama da juna don irin wannan abubuwa. Alimun kuma masani, Allah ya san mai talaucewa, ya san mai arziki gobe. Allah ya san mai arziki gobe, ya san mai talaucewa gobe. Wannan sani sai dai Allah, ku kar ku yi kyama, ku yi abu domin Allah kawai. Sai ya ce wal yasta'fifil ladina.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله.
Yace
والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم.
Sai ya ce
ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا.
Na'am.
ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Fasalin aure kenan kashi na biyu, Allah subhanahu wa ta'ala ya zo kan kamfanin samari, ba kuma kamfanin samari ba, kamfanin duk mai son ya yi aure, ya ce, waliyasta'afif su kame, waliyasta'afif su yi haƙuri. Su waye? Allazina la yajiduna nikahan, wa'anda ba su samun daman yin aure. Su yi haƙuri kasu yi zina, su yi haƙuri tunda ba kuɗin nan kasu nemi aure, hatta yughniyahumullahu, sai Allah ya wadata su min fadlihi, daga falalansa. Domin a harkan aure, neman auren kansa, idan kana zuwa wajen yarinya baka bata kuɗi, duk yanda take son ka za ku ɓata. Yau da kullun ta ƙi wasa, haka ne ko ba haka ba ne? Eh, tun kana zuwa ma saboda ƙauna, in ka bata kuɗi ta ce ba ta karɓa ba, to ka juri hakan, wata rana sai ku yi faɗa akan baka bata ba. Don haka dai ka kintsa in zaka nemi aure ya zama kana da kuɗin da zaka ba yarinya ma tukunna auren hira. Kuma idan kana mata alheri, to lalle za a daidaita. Tun daga nan za ta ɗebe shakka da kai. A wannan yanda yake min nan an yi aure ni ma, a ranta za ta faɗi haka, zai iya riƙe ni. Ashe kenan kun ji abin da Allah yake so ya gaya mana. Hatta yughniyahumullahu min fadli walladina, wa'anda kuma bayi ne su, yabtaguna alkitaba, suka nemi a rubuta musu fansa, bayi da suke ƙarƙashin wato iyayen gidansu, suka ce a gaya musu dubu nawa za su bayar su ba mai gida su fanshi kansu su koma ƴaƴa ba bayi ba. Mimma malakat aymanukum, daga abin da hannunku ya mallaka na bayi. To ku masu gidajen karkuɗi, fakatibuhum, ku rubuta musu, sai ka je ka kawo 50,000 ko 20,000 ko dubu kaza ka yanka masa. Amma in alimtum fihim khairan, idan kun gane a cikin al'amarin su akwai alheri, mutanen kirki ne ba mutanen banza ba, to ku rubuta musu. Kuma an yadda ma wa atuhum min malillahi allazi atakum, dukiyan nan da kuke cirewa ta hanyar zakka a dukiyanku, in kun cire aka samu bayi wanda za su kai fansa ga iyayensu a ‘yanta su, Allah ya yarda a ba su zakka. Su ne innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wal gharimina wa bani sabili wa fir riqabi. Su ne wa fir riqabi. Kaji ma suna daga cikin mutane takwas da ake ba su zakka. To ku ba su dukiyan Allah nan da Allah ya zo ya muku gori ya tunatar da ku, shine mai bayarwa shine mai hanawa, ya ce wa atuhum min malillahi, ku ba su daga dukiyan Allah, dukiyan ku ne. Allah ya ce in kun cire zakka ku ba bayi, ku ba su daga cikin zakkan nan allazi atakum, dukiyan Allah nan da Allah ya ba ku riko. Wala tukrihu fatayatikum alal bigha'i, kada ku kuskura ku tilasta bayinku akan karuwanci. Shine alal bigha'i, bagaya su ne karuwai. Kar ku tilasta bayinku ma ƴan mata su je suna yin aikin banza a cikin gari, suna kawo muku kuɗi kuna jin daɗi. Ku ki ‘yanta su ko ku ki aurar da su. Wanda suka mallaki bayi, kar ku kuskura ku yi haka. Wannan babu kyawu, duk abin da za su kawo muku haramun ne. Domin kaga a jahiliya yin haka ba haramun ba ne a wajen su, ba su da addini. Ka dubi wasu ƙabilu fa a nan ƙasar. Wato sai ka auri mace kamar 50, da damana a buɗe gona su maka noma. To idan rani yayi sai ka zazzaɓi wanda suke masu kyau a ciki, ka ce su zo birni su zo su yi rani. Kowace ta zo ta kama ɗaki ta kama karuwanci. Wai mijin ya ga in lokacin damana ta yi kusa in sun dawo da me za su dawo, wanda ba su dawo da kuɗi da yawa wannan sha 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 ce. Mana a ƙasar nan fa wasu ƙabilu haka suke. Ka duba abin da ake yi. To ku tun da kun musulunta kar ku irin wannan. Kar ku sa bayinku mata suna zuwa su nemo kuɗi ko ta halin ƙaƙa.
Tunda ya halatta bayinka ka tura su su yiyo ice, su yiyo ruwa, su yi barema, su yi menene, duk abin da za su je su yiyo su kawo kuɗi, kuma in sun samu kuɗin ba nasu ba ne, a ƙarƙashin bauta kuɗin halattin ka ne. Su zo su baka. Har ma in sun ɓoye wani abu ana kiransu sun yi ha'inci. Sai dai kai abin da ka ba su. Malam, ku dibi bauta. To don haka kar ku tilasta bayinku suna muku irin wannan aiki suna dawo muku da kuɗi, kar ku yi haka, in ji Allah. To tunda a fasalin aure muke, me yasa Allah ya kawo wannan? Ai akwai wanda ba bayin ba ma, wanda ƴaƴa ne da iyayen suka haifa, amma wani irin abu ake barin su suke yi? ‘Yarka tana gabanka, ta fita ta yi kudu, ta yi arewa, ta yi gabar, ta yi kai yamma, kai mai gida kana kallo, baka san fitarta ba, baka san dawowanta ba, daga ita sai uwarta kawai. Ita kuwa uwa in dai ya za ta dawo da ko 100,000 take dawowa da shi, abinda za ta fassara ƴarta tana da farin jini. Kwarai da gaske. Sosai. Ka ji ko? Wai Malam Idris ya ce kasuwa in ka je sai ka ce don su aka yi kasuwar. Ga wani malam bayan ga Malam Ibrahim yana murmushi, ka tambaye shi shi ma. Hanyar su ma to shi take. To wasu iyayen ba su san matan su, ƴaƴan su sun fita ba su sun dawo ba. Daga ita sai uwarta. To kaga za ana so a ɗauki wannan hanya, wannan duk wanda kuka bashi wannan ƴa zai sha wahalanta. Kuma abin da zai kawo mata ba za ta wadata ba don ta saba su je ta dawo da kuɗi masu dai. Don haka kuma masu ƴaƴa ku kula da wannan, ku sa ido, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kar ku bar ƴaƴanku, so yanzu iyayenmu na dafa, abinda ma suke faɗa suke cewa haramun ne ma ya ta fara haila a gidan ubanta. Haka ake faɗa. Ku je ƙauyuka irin iyayenmu na da, za ku ji ana faɗa, haramun ne ya ta fara zub da jinin haila a gidan babanta. Shi yasa mu ƴan uwanmu can Fulani galibi akan aure da ƴaƴan tun ba su fara haila ba. Wanda kaga ta fara haila, to sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ba ta samu mai so tun da safe ba. Babu yanda za a da ita kurum. Amma iyayen suna cikin damuwa. To yanzu fa, ya zama ado, ya zama ma har hukuma ake kafa musu in ka aurar da ‘yarka ba ta yi shekara 20 ko 30 ba, kai ka yi laifi a ƙasa. Ka yi laifi a ƙasa. Ƙwarai da gaske, shi kenan in ka kai ta miji, kana sa kayan ka tafi za ka tafi kasuwa ko wurin aiki, ita ma tana kwalliyanta za ta fita. Ko ta riga ka ko ka riga ta, kuma baka isa ka hana ta ba. Ba da haka fa ba aka zama. Maganan al'ada mai kyau, maganan musulunci ma duk bata taso ba da. Ƙwarai kuwa, har ma in ka dawo ka riga ta ka ce, a ni na ce zan same ki gida ma, ashe na riga ki. Kai sakare, kai sakare, kai sakare, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam kun ji fa yanda ake so abubuwan nan su zama fa. To Allah ya ce ku iyaye tunda a babin aure muke, wato kar ku yadda ku yi haka, ku kula da ƴaƴanku. Kar ya zama kaman bayin da Allah ya kwatanta mana ɗin nan da mu yake masu haihuwar ƴaƴan ma wanda ba bayi ba, ku kula, ku kula, a tsare iri, a tsare iri, ƴan uwa musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da ƴaƴan naku da bayin naku kar ku bari suna irin wannan in aradana tahassunan, idan suna nufin su kare kansu su zama mutanen kirki ba mazinata ba. In ji Allah subhanahu wa ta'ala, litabtagu aradal hayati duniya, ku bar su suna bugawa gabar da yamma, kudu da arewa, suna kawo muku abin duniya, wato don kuna neman aradal hayati duniya, abin duniya. Mana Allah ya hana, kar abin duniya ɗauke ku bar ƴaƴanku mata da bayinku mata su riƙa yin irin wannan abubuwa. Wannan ya danganta ga uba da ƴaƴansa, kar kana kallo ƴarka wannan ya zo a gidanka, ko ba ta fita yawon ba, wannan ya zo, wannan ya zo, ka fita kana labari ka ce, ga yarinyar gidan da na Allah ya mata farin jini. Wallahi tallahi, ina kirgawa mutum ya kai 12 suke zuwa wajen. Kai ga fara tsohon banza. Mutum 12 duk zaka ba su ne? Kai gafara ka ba mu wuri. Dattijo wanda baka san abin da kake ba, kaji a wajen hira yake ce, shi yasa Allah ya bata farin jini. Ko mutum ya kai 12 suke layi a gidansa. Kai gafara Allah ka ba mu wuri. Ka binciki mutane, Qur'ani zai gaya mana auren ma ba za a neme shi ba sai an tambaye ka, wanda ma zai zo wurinka sai ka yadda. Sannan ya riƙa zuwa, Ta aminta da shi, ka aminta da shi, shi ya aminta da ita, kuma ya nemi izinin ka tukun, sannan ma ya fara zuwa gunta. To kai ka fita kana wajen inda kuke cin abinci kana cewa yarka Allah ya mata farin jini, wajen mutum 12 suke neman ta. Kuma kowa in ya zo sai ya bata abin duniya a daidaita, duk zaka ba su. To ku kula, ku kula, muna fasalin aure, ya iyaye masu ƴaƴa mata, ku kula, ku kula, ku kula. Ai abin yadda tsarin musulunci ya zo, kar a zo ana samun fitintunu iri-iri marasa iyaka, kamar yadda suke samu a yanzu nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce don kuna neman abin duniya, wa man yukrihunna, duk wanda ya tilasta ƴaƴansa bayi mata ko ƴaƴansa mata suna yiwo irin wannan, to fa inna Allah min ba'di ikrahihinna, idan ba a san ransu ba, kai ne ka tilasta su. Allah ya ce bayan tilasta su, su Allah zai gafarta musu wannan laifi. Kenan laifin za a ɗora wa akan wanda ya tilasta su, ko wanda ya sakaci yana kallon su, yana da ikon ya hana su, ya ƙi hana su, laifin sai ya shafe shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce gafurun, Allah zai gafarta musu, rahim, mai jin kai. Ya ce wa laqad anzalna ilaykum.
ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa laqad anzalna ilaykum ayatin mubayyinatin. Hakika lalle mu dai Allah, Allahu akbar, Allah yana so ya gaya mana shi fa ya cire igiya a wuyansa. Duk abin da ya kamata ya gaya muku ya gaya muku. Wala qad anzalna ilaykum, haqiqa Allah ya ce mun saukar muku ayatin, ay ahkamin, mun saukar da hukunce hukunci, ayoyi a cikin Alqur'ani, mubayyinatin, wanda suke bayyana muku abu kaza halal ne, abu kaza haram ne. Ko kuwa in mun dawo tsangaya, mubayyanatin, ana yi wa yar in fataha, mubayyanatin su zama ismul maf'uli, ayoyi wanda aka bayyana su daki daki, fasali fasali. Kuma wa masalan min alladhina khalaw min qablikum, misalin abun da aka bayyana muku shine misalin abun da ya wuce daga mutanen da suka wuce gabanin ku, su ma irin wannan dokokin shi aka ba su. Wa mau'izatan, kuma ya zama mau'iza, wa'azi fa, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Wa fi suratul nisa'i, a cikin suratul nisa'i aya 62, inda qaulihi ta'ala wa man lam yastati minkum qawlan.
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات.
Ya ce a gaban.
والله أعلم بإيمانكم. بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف.
Sai mana.
محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان. فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب.
Zalika.
ذلك لمن خشي العنة منكم. وأن تصبروا خير لكم.
Haka yake.
والله غفور رحيم.
Allah ya ce wa man lam yastati minkum qawlan, wa man lam yastati minkum qawlan, wanda duk ba shi da kuɗi, kuɗi ba da Idrisu, kuɗi, yaro ki yayi budurwa in baka da kuɗi. Ani na zama abun kwatance a gidana, ba zan dai tona asiri ba, amma na samu abun kwatance. Yawwa, wa man lam yastati minkum qawlan, wanda ba shi da kuɗi, ba shi da kuɗin neman aure, an yastanki hal musanati, da zai je ya nemo ya mai asali, wanda ba a wajen yaƙi aka kamo ta ba, wanda ba a kasuwa aka sayo ta a sarƙa wani ba, wani mai gidanta ya kai ta a matsayin baiwa zai sai da ita ba. Ya haifaffiya mai asali, mai tsada, mai daraja, To mutumin da duk bai da ikon da zai auri wannan, bai da kuɗi, almusanati, kuma ‘yar mutanen ƙwarai, katangaggiya, mutumiyar kirki, almuminati, mumina, to ya haƙura kar ya fara neman aurenta, tunda ba kuɗin nan. Famin ma malakat aymanukum, ya rage buri ya je ya auro daga cikin bayinku mara daraja, ko wanda aka ɗauro ta a sarƙa aka sai da ita a kasuwa, ko wanda aka je yaƙi tsakanin musulmi da kafirai aka kamo ta. Ya rage buri, tunda ba zai samu waccan mai daraja ba, ya je ya auro baiwa a hannun mai gidanta. Min fatayatikum mu'minati, daga bayinku waɗanda suke mumine, su ma mutanen ƙwarai. Wallahu, abin da yasa Allah ya ce wanda bai da kuɗi kare nemi ƴa mai daraja don ba zai iya ba, ya je ya auri baiwa. Allah ya ce wallahu, Allah a'lamu bi imanikum, shine mafi sani da imaninku. Wani ko bai da kuɗi zai iya haƙuri, ba zai yi zina ba, har ya je ya samo kuɗin sai ya je ya auro ƴar. Wani kuma ba zai iya haƙuri ba. To daga cikin wanda ba za su yi haƙuri ba, Allah ya ce to su rage buri su auro baiwa mara daraja. Ba'dukum min ba'd, shashin ku da shashin su, su ma bayin fankihuhunna bi iznihinna, bi izni ahlihinna. Idan za a auro su, su ma sai an nemo su, an nemi auren su, sannan a auro su bi izini ahlihinna, da izinin masu gidansu, su bayi mara daraja. To ina ga ya mai daraja? Za ta kamu a layi? Ina baiwa ma sai ka tambayi mai gidanta ya yadda ya baka, sannan ta auru maka. To balle ya mai daraja, ashe ɗungurun dai kawai neman aure sai ka je ka nemi izinin iyaye, baiwa ce ko kuma ya. Sannan sun yadda ba su yi alkawari da wani ba, ba su ba wani ba, sai ka ce to na ga ‘yarka ina so, tunda ba alkawari ba ka ba wani ba, ka ba ni izini in nema, ko ka aika da kanka idan kana jin kunya, kuma ka aika wakili. Wakilci gaskiya ne a cikin Alƙur'ani. Ya je ya tambayo maka uban yarinya, ya dawo ya ce to uban nan ya ce bai yi kowa alƙawari kuma bai bata ba, bai ba wa kowa ba, don haka ya baka izini ka je ka nema, ka nemi soyayyanta. To sai ka ɗauki kuɗinka a aljihu ka tafi, kar ka je ba kuɗi. Ko ya baka izini za ta watsa auren. Malam Idrisu, sai da kuɗi, yawwa, sai da kuɗi. Aure sai da kuɗi. Malam, don Allah Qur'anin nan filla filla, don Allah Qur'anin nan ya bar wani abu? Hatta neman aure sai da ya fi tsarin da za a yi malam. Ka duba ka gani. Hatta kuɗin da ake bayarwa in za a nemi aure, sai da Allah ya yi maganan su. Har ma ya ce wanda bai da su kai tafi neman aure. Dan ya san zai ga walakanci. Haka ne, an saba yin wannan. ‘Yan uwa musulmi. To don haka ashe kenan ‘yan uwa musulmi, kun ji abin da Allah ya faɗa, ya nemi wato daga bayi ya haƙura, su ma a neme su da izinin masu su, wato sannan kuma bayan ma izinin iyayen ko izinin masu gidansu, wa atuhunna ujurahunna, ku ba su sadakin su bil ma'rufi, yadda shari'a ta tsara, yadda aka yanke sadaki sai ku biya. Da bayin da ƴaƴa masu daraja idan za ku aure su, musanati, ku dai nemi tsararru mutanen kirki, gaira musafihatin, gaira muzaniyatin, ba mazinata ba. Idan ka san mace mazinaciya ce, don me za ka zo ka ɗauko ta, ka kawo ta gidanka ka ɓata irinka? Ai bai daidai ba. To don haka ku nemi waɗanda ba mazinata ba, wala muttakhizati akhdan, ba masu riƙon abokin rana ba. Ita ba a zonta da zina ba, amma tana da abokin rana wanda Hausawa suke kiran shi mi daduro. Malam, an gaya muku fa Qur'ani nan ba abin da ya bari, komai sai da ya ambata shi. Akhdani, daduro, shine ake kiransa abokin rana. Za a ganta lif lif ta tafi abunta, amma in ta fita akwai wanda take zuwa gunsa. To idan ka san da ta wannan, kar ka aure ta, inji Allah. In ka san ta da wannan, kar ka aure ta, ba mutum ya kirki bace, inji Allah. Fa idza usinna, to su bayin yanzu an dawo kansu. Fa iza usinna, fa iza tazawwajna, idan suka yi aure shine usinna. Da ba igiyan aure a kansu, yanzu sun yi aure sun katangu. To bayan sun yi aure ake magana. Fa in ataina bi fahishatin, sai suka je suka yi zina. To fa alaihinna, abun da yake kansu, nisfu, rabi ma alal muhsanati, akan abun da yake ƴaƴa. Idan ƴa mace, Allah ya ce azzaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldati. Mazinaci namiji da mazinaciya ta mace, idan an kama su a musu bulala 100 a wajen shari'a. To yanzu ga mace baiwa ce ta yi aure. To maluma A babin rajamu, wanda in mutum yayi zina, in yana da mace in yayi zina sai a jefe shi har lahira, babu shi a Qur'ani daga Bakara har Nasi. Qur'ani ya ce ayi wa mazinaciya da mazinaci bulala 100. Wanda yayi kazafi ya ce wa wani yayi zina, ya zarge shi da zina alhali bai yi zina ba, ko kuma ya zarge shi bai da shaidu guda huɗu, wanda yayi zargin a kamo shi, wato a masa bulala 100 a 80 shi kuma. Haka Qur'ani ya faɗa cikin Suratul Nur. Mai zina a masa 100, mai kazafi a wani a masa 80. To daga Bakara har Nasi kuma hukuncin kenan. Tun daga Bakara har Nasi hukuncin kenan. To sai suka ce a'a, idan namiji yayi aure yayi zina, a jefe shi har ya mutu. Idan mace ta yi aure ta yi zina, a jefe shi, a jefe ta har ta mutu, shine rajamu. To sai Allah ya ce to ga baiwa, fa iza uhsinna, sai in ta yi aure ta katangu tana da igiyan aure, fa in atayna bi fahishatin, bayan sun yi auren suka zo da zina, fa alaihinna, abun da yake kansu nisfu ma alal musanati, sai a musu rabin abun da yake kan ƴaƴa. Bayi za a musu rabi, ƴaƴa masu daraja kuma sun fi bayin daraja, su za a musu cikakke, wa'annan sai a musu rabi. To idan an yi wa ƴaƴa cikakku bulala 100, to kenan bayi za a musu nawa? Ba za a musu 50. To idan masu aure bayi, ƴaƴan ƴaƴa cikakkun ƴaƴa ba bayi ba, idan suka yi aure suka yi zina, an ce a kashe su. To idan bayi da Allah ya ce su kuma a musu rabin na ƴaƴa, sun yi auren kuma sun yi zina, Allah ya ce a musu rabi. To yanzu nawa ne rabin mutuwa? Idan dai ɗa ya yi zina don ya yi aure ka kashe shi, to Allah ya ce in ɗa bawa ya yi aure ya yi zina a masa rabin na ɗa. Ina rabin kisa da za a yi wa bayan? Baka isa dai ka kashe bawa don ya yi zina ba, Allah ya ce fa nisfu, rabi za a masa akan na ba akan na ɗa. Kaga hukunci ya rushe. Hukunci ba na Allah ba ne, hukunci bai da kafan tsayawa. Allah ya ce mai zina mace ko namiji a masa bulala 100, idan baiwa ce ko bawa yayi zina a masa bulala 50, hukuncin Allah ya tabbata. Mai kazafi a masa bulala 80, in ka je ka ce wa wani yayi zina, in an kama ka an ce maka ina shaidunka, baka da shi, shaidu guda huɗu, hukunci Allah ya ce a kamo ka a maka bulala 80, gobe ka sake faɗawa wani. Hukuncin Allah ya kare daga Bakara har Nasi. Malam, kun ji yadda Allah ya aje Qur'ani. Qur'ani in ya aje hukunci baya karyawa, amma in dai mutane ne suka shirya hukunci, yanzu zai karye, ya zama yana da kafa ɗaya bai da ɗaya ta tsayawa. Don haka wannan ma kaɗan muka taɓa a cikin hukuncin rajam, ko in mutum ya zina a kashe shi ko a masa kaza, sai mun zo ba fasalin zina, fasalin haddin zina za a yi bayani cikakke, a kawo maganganu duk da aka yi a zuba su a cikin Allah ya so ya yarda. Allah ya ce zalika, in baka da kuɗi na auren ƴa mai daraja, ka rage buri ka auro baiwa. Auren baiwa Allah ya ce liman khashiyal anata minkum, ga wanda ya ji tsoron zina daga cikin ku ne. Auren baiwa amfaninsa karewan zina. Ka je ka tambayi mai gidanta, ka ba da sadaki, an taru an ɗaura aure, duk duniya ba wanda ya ce maka zina za ka yi, zai ce maka matarka ne dolensa. To ka kare kanka daga zina, maganin zina ne, amfaninsa kenan. Shi yasa aka yanka hukunci, idan ka auro baiwa ƙarƙashin mai gidanta, idan ta haihu fa ƴaƴanta fa bayi ne, bayi ne, don ba ƴanta ta ba, ba ta haihuwan ɗa sai an ƴanta ta, ko a gidan mai gidanta take. Haka kai ma da ka aure ta, duk wanda ta haifa maka bayi ne. To bayi kuwa ran da ka sake ta, gidan wa za ta koma? Tunda auren na mutuwa, gidan mai gidanta. To sai ‘ya'yan da ta haifa guda biyar ne ko nawa, sai ta kora kayanta ta tafi, za su yi wa mai gidanta aiki ne ba kai ba. Idan kuma ta haifi ‘ya'ya 10 tana baiwa, ran nan sai aka ‘yanta ta aka ce yau ‘ya ce. To daga ran da aka ‘yanta ta, daga nan ‘ya'yanta ko 50 ne duk sun ‘yantu ba bayi ba. Magana ta ƙare. Amma matuƙar ba a ‘yanta tantan ba, duk wanda ta haifa bawa ne. Shi yasa Allah ya ce auren dama liman khashiyal anata minkum, liman khashiyal zina minkum, ga wanda ya ji tsoron yayi zina ne daga cikin ku. Kar kai zina, ko kai zina ka je ka auri baiwa.
Ana ma ita baiwa. Ta halatta ga mai gidanta.
Ta halatta.
To in ta aure fa?
Shikenan. Ai husinna aka ce kuma ta katangu.
Haramta gare shi.
Ta haramta, amma matar wani ne ai. Matar wani ne. Shi kuma kamo ta da yayi a wajen yaƙi, daga nan Allah ya halatta masa ita shi kuma. Amma in ta aure ta tafi gidan wani, kuma ai shi kenan. Matar wani ne. Matar wani, ai aure aka ce, ya je ya biya sadaki, ka karɓi sadaki. Ya duk abin da ake na aure, ka yadda ka aure masa da ita. Ai magana kuma ta ƙare. Eh, magana kuma ta ƙare ai. Eh, ai ka san sai an ba da dukiya ake aure. Yawa, shi kenan.
Ita ma sai an biya.
Eh, amma shi ko da ya kamo ta wajen yaƙi, aka raba aka bashi kason sa halal ne. Fakulu mimma ganimtum, in dai abun da duk kuka kwato a wajen kafirai wanda ake yaƙin musulunci da kafirci, duk abun da kuka kwato, Allah ce fakulu, ku ci wannan abun, mimma ganimtum, abun da kuka samo na ganima, halalan. Allah ya ce ni ne mai halattawa, wannan abun halal ne gare ku. Ɗayyiban ko mai tsafta, ba ƙazanta cikinsa. Halattawa sai Allah, haramtawa sai Allah. Kuma kaliman wa an tasbiru, Allah ya ce a irin wannan kan ma yanayi, inda za ku yi haƙuri ku ma'aura, ba ku da kuɗin auren mace mai daraja saboda tsadanta, inda za ku yi haƙuri ma ku nemi Allah ya ba ku falalansa ku zo ku auri ƴar. Wato wa an tasbiru, da za ku yi haƙuri ma, ai khairul lakum, da yafi alheri gare ku. Allah ya ce yuridullahu, wannan tsarin hukunce hukunce fa da Allah ya gaya mana, ya ce yuridullahu, Allah yana nufi ne.
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم.
To, Aisha. Na'am, na'am.
والله عليم حكيم.
Allah ya ce yuridullahu, Allah yana so ne, liyubayyana lakum, ya bayyana muku sunanal ladina, amalal ladina, wa yahdiyakum, ya kuma ya shiryar da ku, ya gwada muku sunanal ladina, ai amalal ladina, ai wato dinal ladina. Allah ya gwada muku hanyar waɗanda suka wuce, kuma ya shiryar da ku kan hanyar waɗanda suka wuce gabaninku, irin aiki na waɗanda suka wuce gabaninku, annabawan da suka wuce, duk haka aka umurce su, yanda aka umurce ku nan. Min qablikum, kafin ku ku zo a baku Qur'ani. Wa yatuba alaikum, Allah yana so ya karɓi tubanku, wanda duk ya kuskure kafin wannan bayani to ya tuba, Allah ya gafarta masa. Wallahu, Allah alimun, masani ne da halayenku, hakimun, kuma gwani ga tsara dokoki. Wa fi suratul Furqani aya ta 54, inda qaulihi ta'ala, wa huwa allazi khalaqa minal ma'i basharan.
وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا. وكان ربك قديرا.
Allah ya ce wa huwa allazi khalaqa minal ma'i basharan. Mata dai ga sunan, wa'anda ya halatta ku aura a fasali na farko da ya wuce an faɗe su. Wa'anda ya haramta ku aura a fasalin na farko a cikin aure an riga an faɗe su. Duk haka jinsi ya samu, ga maza ga mata, ga wanda suka halatta a aura, ga wanda bai halatta ba. Allah ya ce wa huwa allazi, shi Allah ne, khalaqa minal ma'i basharan. Duk waɗannan mutane da kuka gani a bayan ƙasa, Allah ne ya halicce su. Minal ma'i, da ruwan nan da kuka sani. Duk wanda ka gan shi yana yawo a bayan ƙasar nan, da maniyi aka halicce shi. Wannan ruwan maniyi da kuka sani. Bayan Allah ya halicce su da maniyi sun zama mutane sun watsu a bayan ƙasa, faja'alahu, shi wannan mutumin, jinsin mutumin nan, sai Allah ya sanya shi nasaban, dangi da dangi. Wannan uban wannan, wannan kakan wannan, wannan jikan wannan, wannan kawun wannan, wannan babban wannan. Malam, haka ne ko ba haka ba duniyar ta zama? Wa sihra, Allah sai ya shuɗanya sarkuntaska a tsakaninsu. Wannan sarkin wannan, wannan sarkin wannan, wannan ya auri ƴar wannan, wannan ya auri jikar wannan, wannan ya auri. Malam, haka ne duniyar ta zama ko ba haka ba? Da musulmin da waɗanda ba musulmi ba, duk duniya haka da zama, domin ba jinsi, ba ƙabilan da ba ta aure, ko ba musulma ba ce. Duka ƙabilun duniya da waɗanda ba sa sallah da pagan da masu tsafi da masu bautan gunki, duk duniya yanzu in ka ga mutum da mata, iyayenta ne suka bashi, aka je aka yi ka'idan aure irin yadda ake yi. Aka yi taro, aka ɗaura aure, masu kiɗa su yi ta kiɗa, masu rawa su yi ta rawa, masu shan giya su yi ta shan giya. Malam, duk duniya.
Kuma suka musulunta fa haram.
Eh?
Auren yana nan.
Yana nan. Ai idan sun musulunta ba a ce aure ya mutu. Auren yana nan, har ma Allah ya ce idan sun musulunta sun baro arna a garinsu, su matan ne suka musulunta suka gudo suka dawo wajen ku musulmi. Allah ya ce arnan nan duk abin da suka kashe na wahalan aure, kowace mace ku tambaye ta, ta faɗi mijinta, a je a biya shi.
Haka suratul Mumtahana ta gaya mana.
Idan da mijin da mata suka musulunta lokaci ɗaya.
Shikenan, abin da ake nema kenan. Shikenan sai zama ƴaƴan su ne halattattu, aure auren su ne halattacce, ba a sake ɗaurin aure a duk duniya. Duk duniya. Duk wanda ka gan shi a duniya ko arne ne sai ya je ya nema wajen iyaye. Ya sa wannan aure na shiriri da ake ta yi sai a hankali. Yawwa, yarinya ta zo ko mace ta zo ta musulunta kawai ku riƙe ta a cikin gari. Ba ku san iyayenta ba, ku san likina daura aure. Sai a naɗa wani mai dogon gemu a ce to kai ne ubanta, kai ka kwanta da uwar. Kuma kun binciki nawa mijinta da ya tafo daga wajen shi ya kashe don ta musulunta. Allah ya ce sai an je an biya shi haƙƙinsa. Duk abin da ya kashe. Haka Allah ya ce wa atuhum ma anfaqu. Haka zuwa Muntaha ta faɗa mana. Annabi Muhammadu baya zalunci, musulunci baya zalunci. Allah ya ce ya rasu duk wanda suka zo muku. Duk fasalin aure ne gaya mana. Yana a ciki. Ku je ku binciki nawa ya kashe, a ɗauki dukiyansa a bashi. Har Allah ce wala tumsiku bi ismil kawafiri. Idan dai zuwa suka yi da kansu suka musulunta suka baro arna, kar ku yadda da rigowan igiyar kafirai a kansu. Yaƙi ne igiyan ta tsinke, saboda ku in kun kamo su da matansu da ƴaƴansu bayinku ne, idan su suka ci nasara a kanku da ku da ƴaƴanku da matanku su bayinsu ne da dukiyarku, haka su ma za su kwashe. Arnan kuma haka za ku kwaso sai wanda Allah ya ba sa'a. Wannan igiyar babu ita, Allah ya yanke ta. Amma idan zaman lafiya aka mace ta zo ta musulunta, kina da miji? Eh, ina da miji. To sai ku bi diddigi. Allah ce Annabi Muhammadu wala tusiku bi ismil kawafir, kar ku riƙe su da ragowan igiyan kafirai a kansu. Sai ku ba su haƙƙin su. In kun ba su haƙƙin su, sannan ku zo ko mai so ya aure ta. Malam musulunci shine sarkin adalci. Ko majalisan Annabi Muhammadu ba ta zalunci ko kaɗan. Komai sai Allah ya faɗa masa yadda zai yi. ‘Yan uwa musulmi. To don haka, menene karatunmu? Allah ya ce, faja'alahu nasaban, sai Allah ya sanya wannan halittan ‘ya'yan Adamu wato nasaban dangi da dangi, wa sihira da sarkuntaka. Kai, wa kana rabbuka, Ubangijinka ya kasance Annabi Muhammadu kadira, shine mai ikon ya yanka, shine mai ikon ya jona, shine mai ikon ya haramta, shine mai ikon ya halatta. Malam kaji yanda Allah ya shimfiɗa dokokinsa. Don haka ashe da wannan ake samun hanyar sarkuntaka. Qur'ani ya gaya mana fanki huhun da izini alihinna, sai kun nemi izinin iyayen in za ku nemi ƴaƴan. Ka tura a tambayo maka, ko kuwa ka je ka tambayi uban da kansa. A'a, ba ni da alƙawari da wani, ko ban ba wani ita ba, amma ka je ka nemi son ta. In kun daidaita sai ka je ka biya sadaki kai komi, to wannan mutumin ya zama sarkinka. Amma duk matan da ka je a layin Allah, a dajin Allah ka je ka kamo ta, ba ma iyayenta ba, wanda kake tare da su ma ba ka so su sani, barawo, ba ma iyayenta ba, to nan kuma waye sarkinka? Nan kuma waye sarkinka? Ka tabbata ka rantse ka ce ubanta sarkinka ne. Kaga babu wannan addinin mu. Shi yasa in kun haifi ƴaƴa a irin, ka haifi ƴa da ita a irin wannan, ba a sa shi a lissafin gado ba. Ya je dai can ya gaji uwarsa. Kai bai gaji ba zai gaje ka ba, duk da kai ka haife shi. Aure shi ke ba da gado, aure shi ke hana gado. Ba hali karuwanka, karuwa kuma ta yi ta gaji karuwanta. Babu. Amma matan aure da ka auro su a irin wannan tsari, ka mutu ka ba su, su za su maka takaba. Ka taba gani mutum ya mutu a ce karuwarsa tana can tana masa takaba? Ka taba gani a addinin musulunci? To me ya kawo ta? Matanka suna takaba, ita ma ta zo da lullubinta. Karuwanta ya miji ya mutu dan nan. Salamu alaikum, ai ni ma zan zo na yi takaba. A ce ke kuma fa? A ni karuwarsa ce.
Shi
Zan yi takaba tare da ku. Tun a takaba za a yi fada ba za a yadda ba. Balle ai maganan gado. Kuma sai in ta zo ta gada ne sannan ɗanta ya biyo shi ma ya yi gado.
Shi ma ɗan bai da gado.
Gado wa zai gada? Kai za ka yadda? Yi misali da kai, in ka yadda to hukunci ya zauna za a yadda. Kai da ƴan uwanka, babanku ya auro mahaifiyarku ta hanyar nan da muka faɗa.
To mu cire, mu yi misali da wani misalin bai da kyau, na cire a kanka. Mutum ne babansa ya auro mace ta wannan hanyar, ya haifi ‘ya'ya da ita, sannan ya fita can waje nemi karuwa su haifu. Sai an zo rabon gado, wannan karuwan ta riko ɗan wannan yaron, nan da za a yi rabon gado ta zo da shi. Salamu alaikum, da kefa a wannan ma dai ɗansa ne, shi ya haife shi. Dama yana da wata mata, a ni karuwarsa ce da ni ya haifa. Ku dangin tukun ba za ku yadda ba. Eh? Ba addinin mu babu wannan. Malam, kaji hukunci. Addinin mu babu wannan. Don haka ashe ɗan uwa musulmi, don haka Allah ya sanya su sarkuntaka, sarkuntaka kuma ga yanda ake zama sarkuntaka. Wa fi suratul nisa'i aya 26, qala ta'ala fankihuhunna bi idhni ahlihinna. Na'am.
فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان.
Yace mana shike nan ko? Allah ce fankihuhunna, duk inda za ku yi aure ya ku musulmi, to ku auri matan da za ku aura ɗin nan bi izini ahlihinna, da izinin iyayensu. Bayan iyaye sun yadda muku ku neme su, wa atuhunna, kuma ku ba su ujurahunna, sadakin su, bil ma'ruf, yadda shari'a ta tsaga, yanda kuka daidaita a sadaki sai ku bayar. Kuma in za ku aura, ku auri musanatin, katangaggu, gaira musafihatin, wanda suka tsare kansu ba mazinata ba, wala muttakhidati akhdan, ba wanda suka riki abokan rana ba, yan daduro, kar ku aure su. Wa fi suratul nisa'i aidan qala ta'ala fa in khiftum alla tuqsitu. Na'am.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى مثنى وثلاث ورباع.
Yace mana
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Yace
ذلك أدنى ألا تعولوا.
Yace mana gaban.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة.
Fa in tibna lakum.
فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Abdallah, kafa ka bata mana. Allah subhanahu wa ta'ala yanzu dai ga jinsuna, ga waɗanda ya halatta mu aura, ga waɗanda bai halatta mu aura ba. A wajen auren kuma waɗanda ma suka halatta mu auren, Allah ya ce mu nemi mutanen kirki wanda suka tsare kansu. Allah ya ce to wa in khiftum, idan kun ji tsoro, Allah tuqsitu, ba za ku yi adalci ba, fil yatama, a cikin marayu, domin an bar muku marayu a cikin matan. Ana fassara ku mata kansu ma marayu ne, idan ka auro da kai ne uwarta, kai ne ubanta, ba mai mata komai sai kai. Haka ne ko ba haka ba? Yasa aka ce duk wanda ya cuci matarsa to lalle ko ya shirya shi fada da Allah, don marainiya ce. Don haka ba za ku yi adalci ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To fankihu, ku auri ma ƙabalakun, abin da ya muku daɗi, minan nisa'i, na mata. Idan kun zo ai auren, yanzu ayan nan tana magana da ace fankihu, ku auri, tana magana da mutum ɗaya ne ko da musulmin duniya take magana? Ku nake tambaya.
Musulman duniya.
Da musulmin duniya. Kenan suna da yawa ko ba su da yawa? Suna da yawa. To su Allah yake ba da umarni ku tsaya ku biyo mu. Fankihu, ku auri, ma ɗabalakun, abin da ya muku daɗi, minan nisa'i, na mata. Ku musulmin duniya idan kun je auren, masana, ku auri bibbiyu. Ni Fulani ne, Hausan ba zama min ta yi ba, amma ku Hausawa da ku za mu tafi. Masana, ku auri bibbiyu. Ku musulmin duniya da na ce ku auri abin da ya muku daɗi, idan kun je auren ku auri bibbiyu. To kowannenku in ya je nawa zai auro? Biyu dai. Ai mutum ɗaya ne ba a ce bibbiyu.
Ashe baka san Hausan ba. Idan kuna da yawa aka tara bulo a can, aka ce ku je ku jide, kun kai 10 ko 20, ga bulo guda 1000, ana so ku jido shi ku shigo da shi gida. Mai bulon ya ce muku ku je ku ɗauko, amma idan kun je ɗaukowa ku ɗauko bibbiyu don gudun fashewa. Kowane gudanku in ya je a sawun da zai yi guda nawa zai ɗauko? Biyu. Wannan ita ce Hausar, wannan shi ne fassarar wannan aya. Don ku gane dalilin da ya sa idan kai kaɗai za a ce ka je ka jide budun nan ka shigar da shi, bai buƙatan a maka amfani da kalmar masana. Sai dai a ce maka isnaini. Kuz isnaini, ɗauko biyu. Amma idan ba sawu ɗaya za ka yi ba, za ka je ka dawo, ka ji dai gidan nan, bulon nan ka shigar da shi gida. Amma a wajen ɗaukowa ka ɗauko bibbiyu. Idan za ka yi ƙafa ya fi ɗaya, sawu ya fi ɗaya, to nan ma akwai buƙatar a maka amfani da kalmar masana. Ƙafa na farko za ka ɗauko guda biyu, in ka koma ma guda biyu, in ka koma ma guda, kar ka wuce biyu. Haka nan idan kuna da yawa aka sa ku aiki bulo ku shiga da shi gida, kamar bulon shine matan nan, shine ma'ana ku je ku auro. Ku je ku auro masana bibbiyu. Taron kun nan in kun je kowa ya auri bibbiyu. Dukan ku ake faɗa. Ba za kuma ku auri biyu ku ce a zo a raba ba. A'a, kowa ana buƙata ya ɗauko biyu. Kalmar da ba kai kaɗai ba ne kuna da yasa shi maimaita ta yaftar ya ce masna bibbiyu. Bi ma'ana li kullin minkum. Kowannenku. Ah, me yasa aka ce wa li kulli wahidin minhuma as-sudusu. As-sudusu. Malam Idris, ruhe mana ko ba tankin mun, okay, wannan ruwan sama ne. Eh? Ta ce sudusu. Dan an je sudusun nan sai a kasa shida tukunna sannan ka ɗauki ɗaya. Ashe kenan ba yana nufin in ka je ka auri huɗu wannan ya auri huɗu ba, a ce biyu sau biyu huɗu kenan sai ka aure su. Ba ba ke nufi ba. Sai aka je kamfanin wasulasa, arziki yayi gaba kenan. To wannan wawun adafi ne. Kafin waw ɗin nan akwai wa in kiftum Allah tuqsidu fil yatama, akwai fankihu, akwai fi'ili da fa'ili mahazufi a gaban ƙone waw. Ashe fankihu wato ma qabalakum minan nisa'i masana. Ashe akwai wankihu ma qabalakum minan nisa'i thalatha. Akwai wankihu ma qabalakum minan nisa'i ruba'a. Amfanin wawin adafin kenan. Ya wakilci fankihu fi'ilun wa fa'ilun. Wau din ne ya wakilci wannan aiki, shi yasa aka shafe wannan aiki. Amma a tsakanin kowane wau da auren nan akwai fanki wankihu. Wannan shine dalla-dallan ayar kenan. Don haka masana wa sulasa, wato ku auri bibbiyu ko kuma ku auri wannan waɗi ma duk gaba za a gaya mana waɗin sai ka fassara shi da ko. Za mu zo li'irabin ayar dalla-dalla a darasi na gaba. A feɗe mata biri har wutsiya mu gane muna da adafun nuski, muna da adafu bayani, muna da adafu wane ne, muna da adafu wane ne, muna da adafu wane ne. Mu ga wannan adafi ba wani iri ne a cikin adafofi da masu lugga suka kawo mana. Za mu tantance kansa. Don haka Allah ya ce ku auri ma abin da ya muku daɗi min sa'i masana bibbiyu wa thulatha ko uku uku wa ruba'a ko hurhudu. Yace fa in khiftum, idan kun ji tsoro Allah ta'dilu ai fi masana, Allah ta'dilu fi thulatha, Allah ta'dilu fi ruba'a, ba za ku yi adalci a riƙon mace biyu ba, ba za ku yi adalci a riƙon mace uku ba, ba za ku yi adalci a riƙon mace huɗu ba. Allah ya ce fa wahidatan, ai shi ma fankihu wahidatan, duk dukkan za ta zo ta warware mana shi. To ku aure ɗaya ku zauna lafiya, ku aure ɗaya ku zauna lafiya. Wannan a Qur'ani daga Bakar Hannafi shine kaidin mata.
Wanda wasu malamai a fahimtansu bai kamata mutum ya wuce mata ɗaya, mata biyu, mata uku, mata huɗu ba. Wannan kuma ni ina tare da su, ni ma hukunci na kenan, ni ma ina tare da su. Don haka in akwai wani fahimta ma, wani kuma yana iya yi nasa fahimta shi kuma daban, fahimta ce ga ta nan. Don haka ni a wurina ina tare da su, bai kamata musulmi ya wuce mata huɗu ba. Don za mu ga yadda aka yi ta a lugga aka feɗe mata biri har wutsiya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce fawaidatan aw ma malakat aymanukum. Can aya ta ce mana ma wanda ma ba zai iya ba ya je auro baiwa ko? To sai ce ɗayar ma idan ta gagara, wa aw ma malakat aymanukum, ko ku haƙura ku auro daga cikin bayinku abin da hannunku ya mallaka. Zalika, idan ba za ka iya biyu ba ka tsaya a ɗaya, idan ba za ka iya uku ba, ba za ka iya huɗu ba, ka tsaya a ɗaya, adana shi yafi Allah ta'ulu, ba za ku yi zalunci ba, ba za ku yi rashin adalci ba. Za ku iya ci da ita, za ku iya riƙe mata wurin kwananta, za ku iya riƙe mata suturansa, ba ku cutar da ita ba, kun zauna lafiya da ita, kun zauna lafiya da Allah. Kawai shi yafi muku. Wa atun nisa'a, kuma mata idan za a aure su, ko ma dai nawan za ka aure a cikin wannan kaso, ku ba su saduqatihinna, sadakin su, nihilatan, kuna masu jin daɗi. Ku ba su sadakin su kuna masu jin daɗi. Malam, duk wanda ya kai sadaki, aka ce yau za a kai maka sadaki, ka lura kaga irin jin daɗi da murna yake. Haka ne ko ba haka ba? Ku dubi Malam Kabiru. Malam Kabiru na wannan mai au. Eh, yanzu ran da na kai masa sadaki Katsinan nan, tun ina ɗan ja yake buga min waya, na sai ban dawo ba. Yana so in dawo dai ya ji yaya. Haka ne ko ba haka ba? Haka Allah ya yi gaskiya. Duk wanda aka biya masa sadaki zaka ji yana jin daɗi. Yace to irin wannan jin daɗin ku ba mata sadakin su kuna masu irin wannan jin daɗi. Fa in ina lakum an shay'in, idan matan sun yadda muku da wani abu daga cikin sadaki, min kunna minhu daga sadaki, nafsan da son ransu, su ne suka ce bari su rage maka. Kaga kamar mace idan bazawara ce mai hankali za ta iya wannan. Amma budurwa kaga ai mafi yawa ita ba a magana ma da ita. Iyayen za su yanka sadaki su karɓa ma tana nan ba ta sani ba. Amma bazawara ita za ta iya yanka maka sadaki tsakanin ku da ita, kaza za ka biya. To irin wannan in ka batu kuma suka yadda maka da wani abu, suka ce kai bari mun tausaya maka, bari mu rage maka wani abu daga sadakin nan. To Allah ya ce a ku mazan fakuluhu, ku ci, ku ci shi wannan abun da suka tausaya suka ce sun rage muku, gashi ku karɓa. Hani'an, kuna masu jin daɗi, mari'an yana mai daɗin haɗiya, ba haramun ba ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga Allah da ya ce za a zo a nemi auren nan, sai ya amfani da kalmar fanki huhunna bi idini ahlihinna. Ku neme su da izinin ƴan uwansu, iyayensu. To huwa sigatu fil awwali wa yawmal aqdi. Wannan shine ake amfani da shi a ce kun yi siga. Kun yi siga. To wannan cewa ku neme su da izinin iyayensu nan, shi yasa kaga in an zo daurin aure sai haɗa tsofi biyu a ce to ku yi siga. Eh malam, mun zo yaron mu ya ga yarku ya turo ni, ina so ka ba da izini a daura musu aure, ya ce na yi izini a daura aure. Sau nawa suke yi? Sau uku. Yaro in baka sani baka sai a ce an yi siga, an yi siga. To akwai siga kuma ita ce ta ƙarshen. Akwai siga ta farko wanda za ku tambayi uba, kai mai nema, ka yi wa ‘yarka alkawari ko kuma ka ba wani? A'a, ban yi wa wani alkawari ba, ban ba wani ba, to ina son ta baba. Ya ce to ka je ka neme ta, an yarjejeniya. Wannan ma siga ce. Eh, in an kawo sadaki siga ne shi ma. Wato in an zo ɗauranan ɗaurin aure jaddadawa ne kawai da abuka saba mu yi a wajen ɗaurin aure don a sharewa addu'an nan da za a yi hanya. To shi kenan daga ba sai a zo a yi addu'a. Shi addu'an shi bai daga cikin ƙa'idan ɗaurin aure, amma a ɗauki mutum a ba mutum, a tara shaidu kuma a wuce haka ba a yi addu'a ba. A kaga abun an lalata abun. To don haka sai a yi addu'a, Allah zama da su lafiya, ya sa albarka, wanda bai da shi Allah ya bashi. A yi irin wannan addu'o'i, ya sa albarka, a kawo abubuwa a yi murna. Shikenan aure ya kullu, sai a ɗauko yarinya sai a kawo maka. Akwai masu damunmu da tambayoyi, wannan an daɗe da ba mu irin wannan tambayoyi. Sai mutum ya ce Idan ka je ka tambayi iyayenta kai ne ma, in ka biya sadaki to ta halatta ka kwanta da ita. Akwai wanda ya bugo min waya, na ce to ka jira ni in shirya, in na shirya ka bugo mini. Na bashi mintuna ya buga ga sai ya bugo mini. Na ce maimaita tafiyar ansa tambayar ka. Ya ce eh, in mutum ya ba da sadaki ai ya halitta ko ba a yi taron nan ba ya ɗauke ta ya tafi da ita ya je ya riƙa kwana da ita. Na ce haka ne? Na ce to idan ƴarka ne kai za ka yadda? Tashin farko sai ce min ba zai yadda ba. Na ce a to ashe hukuncin ƙarya ne kenan. Ai ba zai yiwu ba. Ai yanda muka saba in ba a yi shi ba da wuya ka bar ƴarka ta tafi. Yanzu ƴarka ta biya a kawo maka sadakinta, mijin nan kawai ya zo ya ce wance eh shikenan baba eh to na ɗauki wance mun tafi ba za mu je mu kwana a can. Wallahi tallahi ba za ka yadda ba. Wani ma sai ya ce ni za ka ba mutum, za ka maira mutumin banza, ashe ka mutumin kirki ba ne. Ka kawo sadaki. Ashe kwanciyar hankali ne a tara mutane a zo a yi addu'a, a faɗi sadaki, a yi shaidu, a zo a ɗaura aure. Wannan kar ku saba mana wannan abu namu da muka tsara, da aka tsara mana. Don haka shine yafi daidai ƴan uwa musulmi. A kammala wannan sannan a yi mace kan taka ce tun da ka biya sadaki, to shikenan a gama komai a ɗauke ta a kai ta. Yawwa mata su raka ta, a zo a yi komai. Gyara mata ɗaki a dawo a barka da ita, ba dai shikenan ba. To Allah Ubangiji ya mana muwafaqa. Allah kuma ya taimake mu. Ina ga mun samu kamar minti nawa? A'a, to mu bar shi a nan shi ma. Yanzu wannan shine a fasalin kashi na biyu a cikin fasalin aure mun fassara wannan aya, wa in kibtum alla tuqsidu fil yatama fankihu ma qabalakum minan nisa'i mathana wa thulatha wa ruba'a. Wa in khiftum alla ta'dilu, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Wannan fawahidatan in Allah ya so ya yarda gobe, in Allah ya ba mu iko, to za mu zo mu ganta a lugga, mu ajiye ta a faifayin lugga, mi mu ga menene luggan larabcinta yake ciki. In Allah ya so ya yarda, sai wannan Allah ya kai mu gobe, sai mu yi shi a kashi na uku da yardan Ubangiji. A inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, abinda muka faɗa daidai ni da ku masu sauraro Allah ya tara mu a cikin wato wannan ladan, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Allah Ubangiji ya zauna da mu lafiya kuma ya ba mu zama lafiya. Allah Ubangiji ya ba mu lafiyan jikunan mu, Allah ya sa mu gama lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Masha Allah.